من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. باب بابي كنان al'amalu fil julusi fi salati, aiki kenan a cikin wato zama a cikin sallah, yadda ake yi a wajen zaman sallah. Qala Ubaydullah bin Yahya, Ubaydullah dan Yahya ya ce hadathani Yahya, Yahya zan tadni an Malikin daga imami, an Muslim bin Abi Maryam daga Muslim dan Abi Maryam, an Ali daga Ali dan Abdurrahman al-Muawi annahu qala, cewa shi ya ce ra'ani Abdullahi Ibn Umar, Abdullahi dan Umar ya ganni wa ana a'abasu bil hasba'i fi salati, ina yin wasa da tsakonkwani a cikin sallah. Falan man sarautu, yayin da muka idar da sallah na hani sai hana ni. Wa qala, sai ce suna aka ma kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya sunau, kai irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yi. Fa qultu, sai nace wa kaifa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya sunau, to ya annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yi? Qala, sai ce kana idza jalasa, annabi sallallahu alaihi ya kasance idan ya zauna fi salati a cikin sallah, wada'a kaffahu al-yumna ala fakhidhihi al-yumna, sai ya sanya tafinsa na dama akan cinyarsa ta dama, wa qabada asabi'ahu kullaha, sai ya riƙe in yatsunsa gaba ɗaya, wa ashara bi usbu'ihi allati talil ibhama, sai wato nuni da ɗan yatsansa wanda yake bin ibhama, wato wanda yake almusabba kenan ko. Wa za kafa wal yusra, sai sa tafinsa na wato na wanda ba na dama ba, ala fakhizhi yusra, akan ɗaya cinyar tasa. Wa qala, sai ce in ci Abdullahi dan Umar, haka za kana ya fa'alu, yadda ka gani haka manzon Allah yake yi. Wa dasani an Malikin, ya ni ga imami, an Abdullahi bin Dinar, daga Abdullahi dan Dinar, annahu cewa shi Abdullahi dan Dinar a sami'a Abdullahi bin Umar, ya ji Abdullahi dan Umara, wa salla ila janbihi rajulun, wani mutum ya salla a damansa a gefensa. Falan ma jalasar rajulu, yayin da mutumin nan ya zauna fi arba'in a cikin raka'a ta ƙarshe, tarabba, sai i zaman tamati, wa sana rijlaihi, ya kuma shimfiɗa ƙafafuwansa. Falan man sarafa Abdullahi, yayin da Abdullahi ya yi da sallah, aba zalika alai, sai ya aibata masa wannan abu da yayi. Fa qala rajul, sai mutumin ya ce in fa innaka taf'alu zalika, ai kai ma kana yin haka. Fa qala Abdullahi Ibn Umar, sai Abdullahi dan Umar ya ce fa inni ashtaki, aini ban da lafiya. Wa da sani an Malikin, ya tani ga imami, an Sadaqata bin Yasar, daga Sadaqata dan Yasar, an Mugira bin Hakim, daga Mugira dan Hakim, annahu ra'a Abdullahi Ibn Umar, cewa ya ga Abdullahi dan Umara yarji'u fi sajdataini, yana dawowa a cikin tsakanin sujada guda biyu, fi salati, a cikin sallah, ala suduri qadamaihi, a bisa ƙirjin kafafuwansa guda biyu daga digansa. Falan man sarafa, yayin da ya da sallah, zakara zalika lahu, sai ya gaya masa haka. Fa qala, sai ce innaha laysat sunnata salati, wannan ba sunnar sallah bace, wa inna ma af'alu hadha min ajli anni ashtaki, ina yin wannan ne saboda ba ni da lafiya. Alhamdulillah. To a wannan babi Imam Malik ya kulla shi da suna al'amalu fil julusi fi salati, wato yadda za a yi, ya ake yin zaman sallah. A nan wajen Imam Malik ba yana nufin iya zaman kawai zai gaya mana ba, a so yake tunda shi zama an ka zauna ai kana da hannaye, ina hannun za su zauna, ya za a yi da su? To shi sa inda a ce ya nufi iya zaman ne sai ce kawai babun aljulusu fi salati. Amma al'amalu fil julusi fi salati wannan yana cewa yaya za ka yi bayan ka zauna din, ya sauran gaɓoɓinka za su zamanto a cikin wannan zaman. Shine ba abin da Imam Maliku ya kulla wannan babi a kansa. Sannan kuma ila yau kamar ka tambayi Imam Malik idan akwai sifa da manzo Allah sallallahu ya bayar cewa ga yadda za a yi zama a sallah, ana ji a wadda muka santa sananniya, to idan mutum ya kasa ya zai yi? An gane? Yawwa, shin dole sai an yi ta ko a idan laruwa ta faru za a iya barin wannan a wata sifar daban? To shine duka wannan babu ya tattaro shi baki ɗayansa. To shi zama a cikin sallah.
Kala biyu ne ko? Yawwa, daga zaman tsakanin sujjada biyu sai zaman tayya. Ita kuma tayya dama guda biyu ce ko? A cikin sallar ruba'iyya ko kuma sulasiyya. Ko dai zaman da zaman farko da kuma zaman ƙarshe. In kuma suna iya ce kamar sallar juma'a ko sallar asubahi, haka wannan tayya ɗaya ce baki ɗayanta. To amma dai wannan zaman su ne guda biyu. An gane ko? Yawwa, to saboda kowanne kuma a cikin wannan zaman akwai irin nau'in zaman da ake yi. An fahimta? Duk da cewa akwai saɓani na mazahib, wayannan sun tafi akan cewa ga yadda za a yi, wannan sun tafi akan cewa ga yadda za a yi. Amma dai ala ayi halin mu Malikawa, mashhurin abin da ya fi shahara a cikin zaman sallah shine mutum ya zauna wato akan mazaunansa, ishin fita kafarsa ta hagu, sannan ita kafar dama ita kuma ya sanya ƙirjin, in an ce ƙirjin za mu karanta su dora kadamai ko mun karanta man, wato ya zamanto budun asabi, budun asabi shine yake tsaye, kaga ta zamanto kafaffiya kenan. Ita ta dama sai a kafa ta, ita kuma ta hagu sai a shimfiɗa ta, sai a zauna ba a kanta ba, sai a zauna a kan mazaunai. To wannan shi hakikanin yadda ake yin zama a cikin sallah. An bayyanta? Yawwa. Haka Imam Malik ya sifanta a cikin Mudawwana. Amma ita ma su mata kuma aka ce su za su yi induwa'i ko za su tattare jikinsu a wajen zaman. Kai kuwa namiji za akwai iftirashi, akwai shimfiɗawa, akwai bubbuɗawa, sabanin yadda mace za ta yi. To Ubaidullah ɗan Yahaya ya ce, haddasani Yahaya, Yahaya zantar da ni, an Malikin, ga Imamu na Malik, an Muslim bin Abi Maryam, daga Muslim dan Abi Maryam. Wato shi Abi Maryam din shine Yasar, shine Muslim bin Yasar al-Madani kenan, mutumin Madina, wanda ɗaya daga cikin manyan malaman Imam Malik ne. Ana cewa yana da hadisai, amma yana wato kwarjinin hadisai suna masa kwarjini daga sai zuwa ga Annabi. Galibi yana yin kawo hadisi kawai ya jingina zuwa ga sahabi, ya kawo shugaban halitta sallallahu alaihi a cikinsa saboda kwarjinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi. Wannan Muslim bin Yasar kuma wato an ce yana da wato raddi kasi ga 'yan ƙadariyawa. Su waye 'yan ƙadariya? Su ƙadariya su ne wato mu'tazilawa, masu cewa mutum yana da ikon halittar kansa, wato yana da ikon ya halicci iko da kansa. Iko an baka da kanka kawai, kana damar da zaka yi komai. Sabanin mu abin da muka sani cewa Allahu ne ala kulli shay'in qadir ko? To su a gurin su qadariyawa, duk da cewa qadariya kala biyu ne, akwai alqadariyatul ula wanda aka ce su zamanin Shafi'i, Shafi'i ya kare da su a wajen muqabala, tunda sun ce Allah ma bai san abin da zai faru sai ya faru. To alqadariyatul ula kenan, qadariyawan farko kenan. Qadariyawa kuma na biyu su ne masu cewa mutum shi ke halitta iko da kansa. Eh, to an ce wata rana wai ya taɓa karewa, don so da wato ina da raddi mai zafi gare su, kuma yana bugawa kullum fafata suke da su. To shine wata rana an ce ya taɓa karyewa, da ya karye sai ya ba kafa tasa haka. Aka ce a to aje a gyara wani, shi ce a'a, tunda ku a gurin ku a komai ba wata magana, mutum bai da iko akan kansa ko? Ka san shi aqida ta ash'ariyya, ana ji ko? Wasatce tsakanin ƙadariyanci da kuma murji'anci a cikin wannan matsalar. Su akwai wanda suke ganin cewa ɗan adam shi ke da iko akan kansa. An gane ko? Yawwa, iko akan kansa, babu wani shi, ba aikin Allah a ciki ba. Su kuma wancan suna ganin a Allah ne kadai, duk abin da kai aikin Allah ne. Jabariyawa kenan, ba murji'a ba, jabariyawa. Su ne masu cewa ɗan adam idan Allah ya mutum azaba to kamar an yi cin shinge ko? Yawwa, saboda me? Sun ce ai misalin ɗan adam kamar mutum ne a kama shi a ɗaure shi ta baya, ya zama to baya da yadda zai motsi, sai a kama shi sai a tsoma shi a ruwa, sai kuma a dinga cewa da shi ko alqahu fil yami maktufan wa qala lahu iyyaka iyyaka an tabtalla bil ma'i, sai a dinga cewa shi kakka yadda ka jike. Dan kaga wannan ya zai yi, an daddaure shi fa, sannan kuma an tsoma shi a cikin ruwa, an ce kuma kakka yadda ka jike. To dai kamar haka dan adam yake da Ubangiji. Ta'ala Allah an zalika ulwan kabira. Suka ce ai duk abin da aka yi mutum azaba to kamar an yi cin shinge ne, tunda ai ba yi da iko. To amma mu ash'ariyawa sai aka ce a wasadi ne. An gane? Allah shine ala kulli shay'in qadir. Kai kuma dan adam sai Allah ya baka hankali. Shi yasa ai ba dan hankali din ba, ai kaga ba zancen azaba ko? Yawa, me ma'anar mukallafi? Shine albaligul aqil.
Baligi mai hankali. In mutum ya balaga bai da hankali, babu wani abu a kansa. Ba za a ce me yasa bai sallah ba, a gane? Ba za a ce me yasa bai azumi ba, saboda bai da hankali. Yawwa, amma idan ya zamanto baligi mai hankali, to kuma shikenan, yanzu takalifanci ya hau kansa. To kai da Allah ya baka hankali, to sai baka miza inda zaka gane wannan abu ne mai kyau, wannan abu ne mara kyau. To ta nan Allah zai kama ka. An gane ko? Kamar yadda a hankalce yanzu da za a ce in ka fita nan, wato akwai wata kura ce a ciki, ta haihu, an sace 'ya'yanta a layin nan. Kuma an ka bi, ana jigo, a'a, ai wani kabakin arziki ake bayarwa a gurin. Zaka duk mai hankali, hanyar da aka nuna ta arzikin nan can zai yi, amma nan hanyar da ya san in ya ba halaka zai yi, ba zai ba. To haka sha'anin Allah yake. Saboda ya ware ma haza halalun wa haza haramun. Hankalinka shi zai baka idan ka bi ta nan, an gane, sai ka samu nasara. In ka bi ta nan kuma shikenan, ba za a ce a ai Allah ne kai ka, saboda ka ba wata matsala ba. An gane ko? Shi yasa idan muka in ba manta ba, karatun mu a can na tauhidi an faɗa cewa wajibi mutum ya yi imani da kaddara, amma baya kuma kafa hujja da kaddara. Duk abin da ya same ka daga Allah ne, amma kuma za ka kafa hujja da shi ba. Me yasa ba za ka kafa hujja ba? Ba za ka ce yau kai laifi a kama ka ce haka Allah ya ba. An ce a zamanin Sayyidina Umar, ai Sayyidina Aliyu, wani barawo aka kama shi ya sata. Sayyidina Ali ce, me yasa ka sata? Ce haka Allah ya yi. Ita to a yanke masa hannu sannan a masa bulala. Shi wannan bulalar ta Allah da iwa ƙarya ne. Shi kuma wannan yanke hannu dama shine sharaɗin wanda ya sata, hukuncin sa kenan. To saboda kaga ashe ba a kafa hujja da kaddara. An gane? Allah ya sa mu dace. Saboda haka Muslim bin Abi Maryam kenan, al-Mu'awi, wato wanda ya rasu a shekarar da ya rasu shine shekarar da wato a tsakanin halifancin wa Abu Ja'far al-Mansur, a nan ya rasu. Shi kuma Abu Ja'far al-Mansur ya hau halifanci 137, sannan ya fita daga halifanci ko ya rasu 158. Haka shekara 21 yana halifanci. To a tsakanin wannan dai wannan bawan Allah Muslim bin Abi Maryam al-Madani ya rasu. To ana Ali bin Abdurrahman al-Muawi, shi kuma ya rawaito daga Aliyu dan Abdurrahman al-Muawi. Wannan al-Muawi din nisba ce zuwa ga Muawiya, amma ba Muawiya dan Abi Sufyan ba, wato Muawiya dan Maliku dan Auf dan Amru, wani kabila ce a cikin kabila Aus ta Madina. An gane? Saboda haka ake nisba zuwa ga shi wannan bawan Allah. Annahu qala, shi wannan Muawi din ya ce ra'ani Abdullahi Ibn Umar, Abdullahi Ibn Umar ya ganni. Kowa ya san Abdullahi Ibn Umar dai, ana magana sunna ta manzon Allah, to an zo ƙarshe. An gane ko? Bukhari da kansa yana cewa silsila zahabiyya an kana neman ta shine an Malikin, an Nafi'in, an Abdullahi Ibn Umar, an Rasulullahi. Saboda Abdullahi Ibn Umar wato a cikin sabon manzon Allah yana daga cikin manyan gwaraza. An gane ko? Musamman a cikin al'abadila. Shi ba wai yana da girma ne cikin sahabbai ba. An gane? Yawwa, domin shi dan Sayyidina Umar ne. Allah ya kare ta gare shi, kuma kowa ya san irin matsayinsa da irin girmansa da irin abin da Allah ya bashi tun yana mai yan shekaru. Ana jigo? Allah ya bashi ilimi a cikin manyan sahabbai, kuma sannan da kunya. Kasan idan aka ce ga ilimi ba kunya, to za ga barbabiya kala kala na yi. To shi sai Allah ya bashi ilimi da kunya, kuma wannan shine fa'idar tashi a gaban manya, fa'idar samun tarbiyya a gaban manya. Yanzu hadisin da cikin Sahih Bukhari, wata rana manzo ina ga sahabbai duk manya, Sayyidina Umar, sayyidina Abubakar da sauransu. Sai manzo ya cewa aiko a cikin wata bishiya, a daidai lokacin an kawo manzon Allah bishiyar, wato kurshe na dabino ya tauna, sai ce a cikin bishiya, a cikin bishiyoyi akwai wata bishiya wadda tana da aduwar nau'i nau'i har guda bakwai, irin yadda ɗan adam yake da wannan aduwar ɗin guda bakwai. Kasan shi ɗan adam tun daga janin, ɗan tayi, ko zai tashi ya zama ɗiflu, ko ya zama gulam, sannan ya zama to shaf, sannan ya zama to rajul, har zuwa ga lokacin da zai zama to kuma kahalu, sannan kuma daga baya ya zama Shehu. Duk wannan ɗan adam ne. To shi ma wannan bishiyar tana da wannan aduwar ɗin. Sahabbai a lokacin kowa sai kawai aka shiga malam bishiyoyin ƙauye, wannan ce ai kanya ce, wannan ce a ai kaza ne. Abdullahi dan Umar yana gurin, yayi shiru saboda ba zai iya magana ga manya a gurin ba.
Can bayan kowa ya gama magana, sai manzo Allah ya ce to wannan bishiyar ce bishiyar dabino, domin ita ce fara daga dalu sai giriru sai wato busuru sai rudabu sai tamru ko bulahu sagir bulahu kabir, sannan kuma rudabu da tamru. To sai ce to wayannan in ji manzon Allah su ne. To bayan da aka da gida sai Abdullahi dan Umar sai ce sai dan Umar ce wallahi baba, lokacin da annabi yake faɗa wallahi na san bishiyar nan. Ice me yasa ba faɗa ba? Ice ba zan iya magana a gaban ku ba. Ice amma wallahi ya ɗarsa a zuciya na dabinan nan. Sai ce ai ko da ka faɗa da ya fi min kaza da kaza, in ji sai dan Umar Allah ya dace shi. To saboda haka ana son mutum ya zama ya samu ladabi. Kaga ta haka da Allah jama'a, wanda bai iya faɗar amsa ba lokacin da aka tambaye shi a gaban manya, shin zai iya ƙaryata manya ko zai iya faɗar bakan magana akan manya? Haka ba zai iya ba. Eh, shine abin da muke fama da shi a yanzu a yarinta, mutum ya waye kansa yana ganin shi ya zama babba, har ma ka je na magana ta ai shi uban kowa ne, saboda wai shi malami ne. Akwai matsala ƙwarai da gaske. Eh, kuma kai ta kirkiro abubuwa kala kala. Ya kamata a samu ladabi. Dan Abdurrahman dan Qasim ta yi shekararsa 20 a gurin Imam Malik, shekara 18 ladabi Malik ya koya masa, shekara 2 karatu ya koya masa. Yace na so a ce duk shekara 20 din gaba ɗaya ladabi ya koya masa. Sadaka rashin ladabi dan ganin mutum yayi karatu, kuma abin mamaki ma karatun ka bincika sai ga wai ina karatun ma yake ma. Karatun mu ne wannan zamanin mu'allaqun biduba, karatun da yan an ɗauke wuta sai a koma dabaru, kuma sai mutum yana kafafa shi ne da karatu yana da ilimi. Akwai matsala fa wallahi. Ya kamata mu samo ladabi irin yadda magabata suka yi, sai mu zauna lafiya. Kuma ni ina mamaki a wannan zamanin akwai mutanen da zaka iya ambaton sunansu idan ma kana la'akarin wai wannan dan izala ne, wannan dan dariƙa ne. Akwai mutanen da zaka ambace su baka taba jin sun kama sunan wani sun zage shi ba. Yanzu misali kamar Dr. Bashir a Alfurkan, ni ban taba jin yau an ce ya sa wani malami, kai malaman ko da sa'anninsa ne, a ce ga wani malami da ya sa ya danna muryarsa ko ya zo ya sa maganarsa ina masa raddi, ban taba ji ba. Kuma ne izala ce ka san da shi ka izala ko ba haka ba ne ba, amma baka taba ji yau ya sa ya ɗauko raddi ya ɗauko sunan wani ya hatta bin Usman, ba za ka taba jin yau ga wani ya ɗauko karatu ya sa sunan malam wani ya sa bari a zage shi, bari a yi cin mutunci gare shi ba. Kuma an karatu ne ba za ka suna musu karatu ba. Shi sa ya kamata mutane su samu ladabin tattaunawa da ladabin karatu. Ba wai kawai karatun tsabarsa ake yi, a'a, ladabi wani abu ne muhimmi. Na zo wani malami ɗan izala ne kwanan nan, ya ce lokacin da muka yi haya musulun, ya ce akwai fa littafin da ake sa mana a makaranta sunansa a tarbiyya, littafin tarbiyya. Mu malam ma da yake karanta mana shi ma a lokacin al'amin, ina jin yana nan dare, eh, Allah ya kara masa lafiya, kuma ya rasu mu Allah ya ji kanmu duka baki ɗaya. Wato shi wannan a tarbiyya din littafi ne wanda ake koya ma ga ba wai ilimin ne kadai tsawa, a tarbiyya. Kuma wai ma me education ne ba ta ne tarbiyya bace ba? A shi tarbiyyar a koyar da kai ba wai tsaba karatu ba, a ka samu ladabin magana. Kuma ya zamanto ka dinga ji a jikinka kai fa halifa ne na manzon Allah. Ka fa dinga ji lokacin da kake cewa Allah ya ce annabi ya ce, ka fa ɗauka kamar annabi ne saka wannan aikin. Saboda ka yi tunanin me za ka koma wajen wanda ya saka aikin ka ce masa gafa abin da na isar. Ka dinga ji a jikinka, ba wai kawai mutum ya dinga abin da ya ga dama. Yanzu kwanan nake jin wani bawan Allah yana ta kirkiro ƙarerai, wai ya je wani gari, wai ya tambaya an ce masa wai ai Tijjaniya babu ita baki ɗaya a cikin garin. Wata ƙasa, wata ƙasa ko ina ce ko Togo, wai shugaban ƙasa arne ne, wai ya kira wa 'yan Tijjaniya da 'yan ɗariƙa 'yan izala, ya tambaye su ku annabin ku ɗaya ne, ina ne wajen ku? Suka ce maka. Sai ya tura wai a makan aka ɗebo malamai, aka zo da su, aka zauna aka yi debate, ga malaman izala ga malaman ɗariƙa. Shikenan shi wayannan malamai na Saudiya suka ce eh lalle malaman izalan nan su ne da gaskiya. Saboda aka yi musu, ya ba su dama kai tsaye, shikenan magana ta wuce. To abin takaicin da abin mamakin, ni na ga duk lokacin da hatta lokacin ni zuwa na aikin hajji na farko a zamanin Obasanjo ne, ina zuwa na ga tutocin mutane na ƙasashe gaba ɗaya, amma tamu ta Najeriya an saukar da ita. Mun hira da wani balarabe yake ce min ya aka yi musulmai sun fi yawa a Najeriya amma shugaban ku arne ne? Sun ce ai demokradiyya ce. To abin mamaki, dama arne a wata ƙasa zai iya tura wa Saudiya ya ce ina neman ta bashi malaman musulunci, yana arne.
Abin tambaya kenan. Za ma za a yi haka? Sannan kuma ai wannan abin ya zama labarin nan bai yaɗu a duniya ba. A ce yau ga wasu malamai sun zo daga guri kaza, yau malaman Izala su waye da waye suka zauna wannan zaman muƙabala, a malaman dariƙa su waye da waye suka wannan zaman. Amma mutum bai jin kunya ya ƙirƙiri ƙarya ya faɗa ya ce ba komai, kawai haka aka yi. Kuma abin mamaki, ga 'yan Togo nan suna ta magantuwa, suna cewa a'a, mu ga mu ga Tijjanawa, kuma garin ma da Tijjaniya ce, kamar da su suke faɗa a cikinsu. Tijjanawa ne suka buɗe garin, su suka kai musulunci ƙasar. Amma abin mamaki, kana cewa babu Tijjaniya a cikin ƙasar baki ɗaya. Abin takaici. Wai na ɗauka ta haka za a yada da'awa. Kuma ta a wannan a cikin lokaci guda ɗaya kuma yake cewa duk inda ka ga sufanci baki ɗayansa ba a koya karatu, ba a koya hadisi, ba a koya kaza. Abin mamaki, wai ca nake addinin musuluncin nan yau in ka cire duk littattafan sufanci, to littafin kuma zai wanzu? Abin mamaki, kana ƙasar mu ta Hausa dai, idan za ka koyi karatu za a ce fara daga na sufi ne, Ahalari, Akhdari na sufi ne, Ashmawi na sufi ne. Gashi nan ma yana cewa Arfa'i, shi kansa wannan mai Ahalarin gashi nan yana manzuma ta musamman ta sufanci. Sannan idan aka duba ga littafin sanan tili wanda yi irin su Sullamun Munawraq, za mu ga sufancin a cikin sa a filin Allah ta'ala. In ka ɗauko littafin sa na littafin balagan nan da yi, shi ma za ga sufancin gashi nan ta ko'ina. Hakan ka ɗauko Izziya, shi ma gashi ɗan ɗariƙa ne ma kai tsaye, Shazaliya. Hakan ka ɗauko Dirdir wanda ya karar Musaliki, sufi ne, shugaban ɗariƙa ne ma. In ka ɗauko Khalil, sufi ne. Abin mamaki, to kuma me ake buƙata a ciki? Kana magana cewa wai ba a koyar da addini. Ko da ke na ga suna sa Albanin Zariya, Malam Albanin Zariya, Allah ya masa rahama, yana cewa idan ka rasa wanda zai koyar da kai a cikin Izala, ba mai iya koyar da kai Khalil Mursa Khalil, sai ka dawo. Kuma yanzu haka ne, har yanzu haka ne. To abin akwai abin takaici, ya kamata mutane su dinga faɗa ko me zaka faɗa, faɗi gaskiya kurum shikenan. Amma wani abu ba zai zama to ya ƙirƙiri abubuwan da zai taimake ka a cikin addini ba. Allah ka shirya da mu, Allah ka gyara halayen mu, albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To Abdurrahman al-Muawi yake cewa annahu qala ra'ani Abdullah Ibn Umar, Abdullah Ibn Umar ya gani wa ana a'basu bil hasba'i fi salati, ina wasa da tsawon kwani a cikin sallah. Falan man sarabtu, yayin da na idar da sallah, na hani, sai hana ni. Wa qala, sai ya ce isna kama kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yasna'u, ya ce kai irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yi. Fa qultu, sai nace wa kaifa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yasna'u, to ya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yi? Qala, sai ya ce kana idza jalasa fi salati, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya zauna a sallah, wada'a kaffahu al-yumna ala fakhizhi al-yumna, sai ya ajiye tafinsa na dama akan cinyarsa ta dama. An gane ko? Wa qabada asabi'ahu kullaha, sai ya danke in yatsunsa duka. An gani ko? Wa ashara, sai inuni bi usbu'ihi allati talil ibham, sai inuni da wato yan yatsansa wanda yake bin ibhama. An gane? To wannan shine yadda sifar yadda manzo Allah yake sallah. Wa ba kafa wal yusra, sannan sai sa tafinsa wanda ba na dama ba ala fakhizi yusra, sa ɗaya cinya tasa. Wa qala, sai ya ce haka za kana ya faru. Wannan Abdullahi dan Umar ne yake aiwatar da haka, sai ce haka manzon Allah yake. Kaga nan wajen hadisi ne wanda ke da marfu'i, hadisi ne wanda Bukhari da Muslim sun rawaito shi, kuma tabbataccen hadisi ne. Kuma a cikin sa za mu gane irin yadda ake zama a sallah da kuma yadda ake mika hannu a cikin sallah. To akwai abun duba cikin wannan hadisin namu yanzu. Ana ji ko? An faɗi yadda ake yi a wajen zama na tahiyya, amma i wannan zaman musamman wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake mika hannunsa nan shine a tahiyya ta farko da tahiyya ta biyu. An fahimta? Amma zama na tsakanin sujjada shi wannan ba a yi. An gane? Duk da akwai wani hadisi, amma hadisi ne mai rauni, wannan ba ma a izina da shi baki ɗaya ba, duk mazahib ba wanda suka riko da shi. An gane ko? Yau amma abin da ya tabbata shine a cikin waɗannan wato tahiyya ta ɗaya da kuma tahiyya ta biyu. To a nan akwai sifa guda ɗaya da aka kawo, shine ya wa ashara ko ya nuni bi usbu'ihi allati talil ibham, da ɗan yatsan sa wanda shine musabbaha.
Sabbaha, mu tamu sabbaba. Me yasa aka kira sabbaba? Saboda dan adam idan zai yi zagi to da hannun yake yi. Haka Laraba suka faɗa. Amma na manzon Allah fa sabbaha, domin shi tasbihi kawai yake da shi. Ina fatan gani. Saboda haka dan yatsan da ake yi wannan kenan. Sannan kuma a wannan sifa ɗaya kenan. Domin sifa guda biyu ce. Akwai isharar kawai. An gane ko? Kamar yadda mai risala ya faɗa ko? Cewa wanda ya nuna nan yana nuni cewa Allah ɗaya ne kawai. Sannan kuma akwai ɗaya sifar shine taharruki. An gane ko? Shi ma kuma tabbatacciya ce. Musamman mu da ma ba mu malikiya, wannan abu ne wanda yake tabbatacce. Domin hadisi ya zo daga Wa'il bin Hujr ya kawo sifar sallan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda Ahmad dan Hanbali ya rawaito da wasu daga cikin malamai irin su Ahmad bin Abu Hanifa, wato Abu Dawuda da sauransu. An gane? Saboda haka akwai maganar at-taharruk. Domin da kansa yake cewa na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fara'aitu yuharrikuha yad'u biha. Sai daga manzon Allah yana motsa hannunsa yana yin addu'a da ita. To wannan hadisi na maganar kada hannu ɗin nan, malamai sun yi kai sun kawo, an gane? Wasu suka ce hadisin nan bai inganta ba, amma kuma zahirin magana hadisi ya inganta, domin akwai ɗarafinsa a cikin Sahih Muslim, sannan kuma akwai wato tabbatuwarsa. Ma'ana dai a nan za mu gane wanda ya ɗaga hannunsa, ma'ana ya ishara da hannunsa, yana kan sunna, wanda ya motsa hannunsa shi ma yana kan sunna. An gane? A nan wajen akwai malamai da yawa da suka, musamman 'yan zamani, akwai wanda yi wa littafin nan ta haƙiƙi Musnadin Ahmad dan Hanbali, ana kiransa Shu'aib al-Arnaut. To wannan Shu'aib al-Arnaut da shi dan uwansa Abdul Qadir, da ya zo kan wannan hadisi na cewa hadisin nan Annabi sun yana kada hannunsa, to sai ya ce ai wannan hadisin bai inganta ba. Me yasa bai inganta ba? Saboda akwai wani murawi a ciki wanda shi wannan rawun ɗaya daga cikin mazajen Muslim ne. An gane ko? Ana kiransa Za'ida. Sai ce ai wannan hadisin bai inganta ba saboda Za'ida kaza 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 da sauransu. To Albani, an gane ko? Shi kuma sai ce a to ai wannan hadisi, musamman ya ga wasu 'yan yara da suka fara wato tahqiqin hadisi kwana-kwanan nan, ma'ana yana raddi ga shi Shu'aib al-Arnaut. Yace to babu shakka hadisin nan ya inganta, babu wata magana kai. To a nan muna bayan Albani. An gane ko? Da awwal marra kenan ko? Ko da ke ai ba ma yau ba ne, can baya ma mun sha faɗa. Dan yana da kyau ma a dinga fahimtar wasu abubuwa da kyau makamanta irin wannan. Dan wani yanzu ko cewar mun muna bayan Albani nan, wani zai iya ɗauka cewar to kaga yau da yake ya bi ra'ayin mazhaba ko? Ba haka ba ne ba. Dama me ya kai mu rigima da Albani ne? Ai rigimar mu da shi shine a samu hafizai su yi aikin su, kai kuma ka zo dan kwana-kwanan nan ka ce kai baka yadda ba. To sai gashi Albani yayi irin abin da muka yi. An gane ko? A cikin silsilarsa ta sahiha hadisi na 380, Albani da ya zo sai wa Shu'aibul Arnaud raddi tare da Gumari. Gumari fa namu wanda ya Masaliku Dilala, sai yi musu raddi. Shi Gumari a cikin littafinsa Al-Hidaya fi Takhrij Hadith al-Bidaya, shi ma ya kawo sai wato ya rushe hadisin nan nasa, ya rushe wannan hadisin. To amma Albani sai tashi ya musu raddi baki ɗaya, kuma raddin Albani babu shakka ya tsaya daidai. Ana ji ko? Abin da yasa Albani abin da yake cewa wannan hadisi na cewa yuharriku ha ya du'u biha, wanda shine dalilin kada hannu a cikin sallah, ya ce Ibn Khuzaima ya inganta shi, Ibn Hibban ya inganta shi, Ibn al-Jarud ya inganta shi, Ibn al-Mulaqqin malamin Ibn Hajar ya inganta shi, Nawawi ya inganta shi, Ibn al-Qayyim ya inganta, Ibn Hajar al-Asqalani ya inganta shi. Yace to duk waɗannan hafizan su inganta, sana wa samu wasu ƴan zamani, in ji Albani ba, su ce ba su yarda da inganta wanda wannan yi ba. Yace to babu shakka akwai ma. To kaga dama ai mu mahallin nakadin mu ga Albani kenan. Shi sa a yau muka yi daidai Albani. Ina fatan gani abin da Albani faɗa wannan gaskiya ne, kuma muna tare da shi babu shakka. Yau sadaka sunna ce kuma tabbatacciya, kada hannu a cikin sallah. Shi sa mu a mai lawali a cikin Murta Halil, ai kaga ba ruwansa da kallon Irin wayannan abubuwan. Me ya ce? Sai ce wa aqduhu yumnahu fi tashahhudihi salas madan as-sababata wal ibhama. Sai ce wa tahrikuha da'iman, tahrikuha da'iman, ka miƙa sababa wal ibhama. Saboda kaga akwai azu da aka ce ya miƙa sababa ko to me lamo ne ce wal ibham, ita ma ibhama yadda aka miƙa sababa haka za a miƙa ta. Sai ta kuma tahrikuha da'iman, a ta motsa ita sababa din da'iman. Me ma'ana da'iman? Ba zancen ai yanzu na gama karatun tayya, ba zancen finish ko na malami na malam labaran madabu, Allah ƙara masa lafiya. Wai ina na kadi ga masu kasan wai ana tayya, wai ana tayya, ana sai ga mutum ya haka, to wai saka wai ma na wannan abin wai finish, to wai saka shi sa mai lawali ce da'iman wa tarihuha da'iman. Ba zancen ai an gama tayya ko da ba zikirai ake tayi da yawa ba, an gane ko? Har lokacin da zaka yi sallama, to lokacin da za ka gama kada hannunka. Ina fatan gane. To wannan shine a mahallin shi wannan hadisi, Allah ya sa mu dace. To wa hadathani an malikin, ya tani ga imami, ana Abdullahi bin Dinar, daga Abdullahi dan Dinar. Abdullahi dan Dinar ya rasu 127 ko? Annahu sami'a Abdullahi bin Umar, cewa ya ji Abdullahi dan Umara wa salla ila janbihi rajulun, wani mutum ya to wancan hadisi na baya da muka yi magana, akwai wani hadisi da ya zo, ana ji ko cewar hadisin Abdullahi bin Zubair ne wannan, na gaya muku hadisin Wa'il dan Hujr ne ko, cewa annabi ya faɗa wato ya ga annabi sallama yuharriku ha yad'u biha, an gane. To akwai wani hadisi kuma na Abdullahi bin Zubair, shi kuma da ya zo sai ce la yuharrikuha, an gane, la yuharrikuha. To da ya ce la yuharrikuha, shi hadisin nan babu shakka malamai da yawa sun ce hadisin nan da'ifi ne, bai inganta ba, ba kamar wannan da muka kawo wayannan malaman da suka inganta ba, an fahimta. To shi a wato Imam al-Baihaqi a cikin littafinsa sai ce to wannan saboda jam'i tsakani wannan ruwaya da wancan, ma'anar yuharrikuha ɗin nan shine wato ma'anar yuharrikuha shine kawai ya yushiru biha, ma'anar yuharrikuha shine yushiru biha. Saboda me? Saboda ya zamanto an haɗe tsakanin hadisan baki ɗaya, ma'anar yuharrikuha yushiru biha. To amma Ibnu Turkumani, ana ji ko, a cikin Aljauharin Naqi, dama shi littafi yayi naqadi ga Imam al-Baihaqi, sai ce a ina aka taɓa samun a taharruku da ma'anar ishara? Yace sam sam wannan ba da alaka da wannan. Saboda ka alayi halin dai wancan hadisin bai inganta ba, an gane ko? Dan kan wani ma ya zo to ai ga wani hadisi ya ce la yuharrikuha, kuma ko da ya ce la yuharrikuha, jama'a mu kalli wannan abun, in ya ce la yuharrikuha, ana ji da yuharrikuha, wato an samu munaqaba tsakani, an samu munaqaba, an sami a da a a ciki, wannan la yuharrikuha, wannan kuma yuharrikuha, an gane? To ai an ce la yuharrikuha, wannan bai nuna wato bai kore tarikin ba, bai kore ba. Kawai wata ruwaya ce ta zo wadda bata zo a nan ba, ina fatan gane. Yanzu idan aka ce a in ka ɗauko hadisin Abdullahi bin Abbas da hadisin a wato Ibn Abdurrabbihi, an gane ko, da kuma hadisin Sayyidina Usman na alwala, dukkansu ba su faɗi shafa kunne ba, dukkansu ba su faɗi shafa kunne ba. Kuma alwalan mu duk da muka yau duk da shafa kunne ko? To ga wannan hadisin gashi a Bukhari wasu duk babu a ciki. Shikenan sai ce to tunda babu hadisin nan a cikin Sahih Bukhari, shikenan mu zai shafa kunne. Bayan ku gashi a cikin kutubu sunan da isnadi ingantacce annabi ya shafa kunnensa? Ina fatan gane. Har ya zo da wata ruwaya cewa yana shafa kunnensa da wani ruwan da ya shafi kansa. Kaga wannan ya tabbatar da cewa idan ka samu sunna a nan za ka yi amfani da ita, sai ka ɗauka to a nan wajen an yi ikhtisari ne, nan kuma an kasa cikakkiya. Ina fatan gane. Wannan shine abin da malaman sun suke kansa. Shi sa lokacin da wani mutum, ai na taɓa gaya mana a cikin wani dalili can baya ko, da aka ce ba za mu ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin ba. Suka ce me yasa? Suka ce ai nassin hadisi ce ku qulu Allahumma salli ala Muhammadin, ku ce Allahumma salli ala Muhammadin kawai, bai ce sayyidina ba, saboda haka ba za ka faɗa ba. Sai musu to ai ba komai, ai Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi ingantacce har ila yau ya ce ana sayyidu walad Adam, ni ne shugaban ƴaƴan Annabi Adamu. Saboda haka sai mu ɗauko wannan sayyidin Na wannan hadisin sai mu idafata zuwa ga wannan hadisin na Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Sai aka ce to abin ya zama combination. Aka ce to ai dama duk hadisan shari'a combination ake yi, ɗaukowa ake daga nan sai a haɗa a nan sai ga hadisi ya tashi. Yanzu wani hadisi ne ya gaya maka aula gaba ɗinta? Wani hadisi ne ya gaya ma sallah gaba ɗinta? Har sallah. A in ka ɗauko hadisin Abu Humayd Sa'idi, akwai abubuwan da bai kawo ba. In ka ɗauko hadisin Al-Musii Salati, shi ma akwai abubuwan da bai kawo ba. Sai ka mu sai ka yi wato tattaro daga wannan hadisi, daga wannan hadisi, sai ka hada, sai a bai tashi guda ɗaya. Wannan shine kaida. Allah ya sa mu dace. To wannan maganar julusu da aka yi fi salati ko? A wato hadisi annabi ya faɗa a cikin hadisi ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Ku yi sallah irin yadda ku ga ina sallah. An gane? Wai wa hadisin nan na musu salati ya ce ya tuna sun mun. Ya ce ku yi sallah irin yadda ku ga ina sallah. To yanzu wannan akwai ijimali ko? Ku yi sallah irin yadda ga ina sallah. An fahimta? Kuma zamanin musamman da babun nan da aka buɗe al'amal fil julus fi salati ko? Kowane irin zama kai a cikin sallah sunansa julus. Ko ba haka ba ne ba? To amma a wancan ruwaya da muka karanta yanzu na cewa annabi sallallahu yana zama, wanda za mu karanta yanzu kai yana zama, an gane? Ai kaga ya bambance mana irin zaman da ake buƙata kai yanzu za mu karanta. Sannan kuma hadisin musi salati ɗin nan, shi mutumin da ya zo annabi ya gaya masa yadda zai sallah ko? Ya ce sun majlis, sun masjid hatta ta zama inna sajida. Sun maq'ud, a wata ruwaya sun majalis hatta ta zama inna qa'idan aw jalisa. Ka zauna sai ka nutsu kana zaune, domin shi wato ilimi nani idan babu shi a cikin sallah ba sallah. Duk lokacin da kai sallah ba nutsuwa to wannan sallah ba ta yi ba. Ya kamata mu gano wannan abin da kyau. Allah ya sa mu dace. To wa hadathani an malikin ko ana Abdullahi bin Dinar annahu sami'a Abdullahi bin Umar wa salla ila janbihi rajulun, wani mutum ya yi sallah a gefensa. Falamma jalasa ar-rajulu fi arba'in, yayin da wannan mutumin da ya sallah a kusa da Abdullahi dan Umar ya zauna a raka'a ta huɗu, tara ba sai i zaman harɗe, shine zaman tamati, sai ya zaman harɗe kawai ana sallah kawai sai haka. Yanzu wannan kai daga ji ala gafa ta fara ya kasa akwai magana. Yau ga ma shi kenan ba ga ma zama sai i zaman harɗe. To ya aka yi bayan ya ita da sallah, an gane? A wasan na rajulai, sannan kuma ya tankwashe gababuwansa. Dama shi dan mu gane me ma'anar sana rajulai ɗin nan, shimfiɗa gababuwa. Ai dama shi zaman tamace, wato zaman harɗe shine ka shimfiɗa kafar dama ta je gurin ɓangaren hagu, ta hagu ta je gurin ɓangaren dama. Ai haka ne ko? Haka ke yin harɗe. To falan man sarafa Abdullahi, yayin da Abdullahi dan Umar ya je da sallah, a ba zalika alai, sai aibata masa wannan magana, ce me yasa kai sallah haka? Fa qala ar-rajulu, sai mutumin ya ce fa innaka taf'alu zalika, ai kai ma kana haka. Fa qala Abdullahi bin Umar, sai Abdullahi dan Umar ya ce fa inni ashtaki, ai ni ban da lafiya. Ashe nan za mu gane yayin da baka da lafiya, an gane? To rukunan da aka wajabta ma suna isra'i a kanka. Ta nan za mu gano hadisin nan na Imran dan Hussein mai ciwon basa ko, wanda annabi yake cewa da shi salli qa'iman fa in lam tastadi fa qa'idan fa in lam tastadi fa ala janbi. Kai sallaka a tsaye, idan ba za ka iya ba kai a zaune, in ba za ka iya ba ya ce fa ala janbin, kai wato a cikin ɓangaren ka. An gane ko? Ma'ana ba za ka iya a zaune ba, iya kwance. Shi ma kwancen ayan bar suka ko? Ya za a fara yi? Dama kalma kaburi kenan ko? Kamar wanda za a sa a kabari. Eh, akwai dan uwanmu da ya rasu wallahi jiya da dare, wani bawan Allah mutumin kirki, yana taimaka hidima a maka je Lagos wallahi, wani a Alhaji Muftahu. To jiya da dare kawai da shi aka yi zikirin Juma'a, wallahi sai Allah ya karɓe shi. Bayan an yi zikirin Juma'a ya koma gida, dama an ce yana dan hawan jini, ke cewa yana dan jin kamar jikinsa ba daɗi. To kafin ma a kai shi asibitin ma ya rasu. Eh, to Allah ya karɓe shi a jiya. To muna fatan Allah ya masa rahama, Allah ya sada shi da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yana da ƙoƙari wajen hidima, hidimtawa addini ƙwarai da gaske. Mutumin kirki ne ƙwarai da gaske wallahi. Sai ba wani mutum ne mai ƙarfi ba, amma mutum ne mujtahidi ƙwarai da gaske.
Duk inda ya gan shi kazar kazar ɗinsa gurin Maulidin Manzon Allah, gurin hidima ga sha'anin shugaba sallallahu alaihi wasallam, kuma baya kakkautawa kan ayyuka na alkhairi. Satin nan mun yi waya da shi. Eh, kuma za ga zai yi wahala a samu dan lokaci ba ga ya aiko maka irin sakunan nan na juma'a da sauransu da abubuwa na azkar na zikirai. Eh, bawan Allah mutumin kirki. To Allah ya sada shi da Annabi Muhammadu, Allah ya biya bukatunsa, ya sada shi da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya kuma sada shi da wato shigar da shi aljanna, ya yafe kurakuransa albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma Allah ka sa kyauta namu zuwa. To ni me kai ne magana sa ne ma yanzu? Eh, kalmar to wato a kalmar kaburi da aka ce kalmar kaburi, eh, kalmar kaburi ko wato damansa kamar makaburi ko a hagunsa ko idan misali kamar akwai miki a nan din shi kuma kamar me kalmar subuhi ko kamar dabban za a yanka ta kwantar da ita ta kalli gabas ko a'a yayi rigingine shi kuma me kalmar suluhi kamar wanda za a fede dabba za a fede sai ko rigingine aka sa ta ko a kasa, to haka za a sa ta kwanta. To shine aka ce a nan wajen idan diye gagara, an gane a duk wannan sifar ta zama ta gagara ba zai yi ba, to yayi ta kawai a haka. Mutukar za a yi masa magana ya amsa, ma'ana yana cikin hayyacinsa, to kawai ya sallah. Dan ka gane ita sallah ba a yi afuwa a kanta ba a kowane lokaci kake ba afuwa. Dan mai lauli ya kawo cewa walau bi darfin, ko da wa in bi darfin ko da da kifta ido ne ai sallah haka, kikkiftawa yake to yi sallah haka. Eh, to shi wannan kikkiftawa sai ce faqala wa ghayruhu la nasa. Eh, faqala wa ghayruhu la nasa, inji mai lawal ko wai faqalan nan ai da ma wa bil qawli lil mazari ko shi qawlu na mazari ne. To wai malam mazari ya ce ana ji ko? To kuma a nan wajen akwai lafin wa nasharun har ila yau. Faqala wa ghayruhu la nasa wal wato wal mazhabu al wujub. To wai abin da abin yake lafin wa nasharun din, faqala mazari ya ce la nasa ba nasi, wa ghayruhu wani malam mazari ko ya ce wato muqtadal mazhabi al wujub, wajibi sai sallah haka. To saboda haka al'amarin yake, Allah ka sa mu dace. To a nan za mu gane a wato yadda zaman yake da kuma yadda ake buƙatar dan adam yayi a cikin sallah ko yawwa. Amma idan mutum ya samu kansa cikin matsala to shikenan zai sallarsa haka. To amma shi wannan da ya samu kansa da ya zo sallah lafiyarsa kalau, sai kawai ta raba sai i harbe ya kuma shimfiɗa kafafunsa guda biyu. Yayin da Abdullahi dan Umar ya da sallah sai ya aibata masa, sai ce ai kai ma kana yi, ka san al'adar mutane kenan ko? Eh, ya ce kai ma kana yi, wai in ka hana mutum ko dama shi ake son shi sifar dan adam lokacin da zai hana abu ko ya zamanto shi ma ya hana gabar wannan abu. Haka Allah ce ko ata'amuruna nasu bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna kitab afala taqiluna. Eh, la tanha an khuluqin wa tatiya mislahu arun alayka idza fa'alta azimu ko. Eh, cewa kar kai hani ga wani abu ka zo da misalin wannan abin da ka hana, domin wannan aibu ne a gare ka wanda yake mai girma. Allah ka kiyaye mu. Saboda haka idan mutum wato zai hana abu ya zamanto ya bar wannan abin. To amma sai aka yi rashin dace a lokacin. Shi ya ga Abdullahi dan Umar ya yi zaman harɗe, an gane? Sai to ai kai ma kana yi. Eh, to ba a so a yi manya irin wannan amsas. An fahimta? Shi Abdullahi dan Umar yana da uzuri, ba shi da lafiya. Lokacin da aka je yaƙin Khaibar, Yahudawa sun doke shi sun karya masa kafa. An gane ko? Saboda haka wannan abin da ya samu na kafarsa shi sa in ya zo sallah baya iya zaman sallah yadda ake yi, sai ya harɗe a sallah. Abdullahi dan Umar kenan. To amma shi wannan mutumin kuma da ba lafiyarsa kalau. An fahimta? Sai kawai yake ce to ai kai ma kana yi. Sai to ai ni ban da lafiya ne. Ma'ana ni da ina da lafiya zan yi cikakke yadda ake zama a cikin sallah, ba irin yadda kai ba. To wannan shine abin da ake buƙata. To kuma wannan mayarwa da an mutane magana cewa kai ma kana yi laifi ne. Wata rana Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kare da gare shi. Ka san Abdullahi dan Mas'ud mutum ne wanda yake gajere, idan yana zaune wani lokacin a yana tsaye to kamar dogon mutum ne a zaune. An fahimta? To Abdullahi dan Mas'udin yana da tufafi, tufafin nasa yana jan ƙasa haka, yana isbali irin na Sayyidina Abubakar, wanda ba yana yi dan takabburanci ba ne ba. An fahimta? Sai ran nan sai ga wani mutum ya Sa jarra saubahu khuyala, ya ja tufafinsa shi kuma dan girman kai. Sai Abdullahi dan Mas'ud sai masa, kai dage tufafinka kana jan ƙasa. Sai ta to ai kai ma kana yi. Sai na Umar sai ya ji, sai zara bura ya ce, kai taruddu ala Ibn Mas'ud, Abdullahi dan Mas'ud zaka yi wa raddi, ina gaya ma kana faɗa. Ka san ba malamai suna cewa idan ka ɗauke khulafa'ul arba'a a ilimi, to sai Abdullahi dan Mas'ud kuma, sai Abdullahi dan Mas'ud, domin annabi ba ya faɗa ba, wanda yake so ya karanta alqur'ani gaddan dariyan kama unzila falyaqra'u ala qira'ati ibn ummi abd. In kana son karanta qur'ani yadda aka saukar da shi, to karanta shi a bisa qira'a Abdullahi dan Mas'ud. Saboda Abdullahi dan Mas'ud wato makaranci ne, ya karɓa ayoyi da surori da yawa daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma duk da haka, me yasa izama ko cikin wa'annan wato masu hadisi dubun nan bai shiga ba? Sai aka ce ai rasuwarsa, ana jigo rasuwarsa, wato ya rasu da wuri daidai halifancin Sayyidina Usmanu, Allah ya kare da gare shi. Wannan ya janyo ba a samu hadisansa ma ba su kai 1000 ba, ba su ta 878 ba. Gaba ɗayan hadisansa ba su kai hadisai guda 1000 ba. To saboda haka Abdullahi dan Mas'udin kenan, amma kuma malami ne ma'al kalima ƙwarai da gaske a cikin sahabban manzon Allah. Idan ana faɗa fuka hau, to ka same shi a ciki. Amma wani ikon Allah kuma, ana jigo a gashi da sanin Qur'ani, amma baya cikin katabatul Qur'an, baya cikin marubuta na Qur'ani, amma yana cikin makarantar Qur'ani kuma. To ka san shi Annabi sallallahu alaihi wasallama likitan zukatan al'umma ne. Kowa zai kalle shi ya ga sifarsa, ya ga aikin da zai yi, ce ga aikin da zaka yi. An gane? Yawwa, kowa akwai irin nasa, irin wannan abin da manzo Allah sallama ya ishara a kansa, irin abubuwan da zai yi. To kuma an yin. Ai kaga kamar a wannan sahabin ne ko? A wanda Annabi sun ke ce masa zaka rayu kai kadai, Abu Zar Gifari kenan ko? Zaka rayu kai kadai, za kuma ka rasu kai kadai. Ko? Kuma al'umma ne shi ran alkiyama. To ai kaga shi ma Abu Zar Gifari, ka duba da irin matsayinsa da girmansa da irin yadda ya shiga musulunci da irin inda ya shigo daga ƙasashe ma musulunci. Amma manzo Allah bai ce masa, ce ina ganin ka mutum ne mai rauni, kar ka yadda ka zama kayi jagoranci ko shugabanci tsakanin mutum biyu. A matsayinsa fa, ka duba yadda ya shigar da Gifar musulunci, ya shigar da Aslam musulunci, garuruwa guda biyu. Amma manzo Allah ya ce masa, ina ganin kana da rauni, ba za ka iya jagoranci ba. Saboda kar ka yadda ka zama shugaba. Saboda me? Manzo Allah ya kalli zatin zuciyarsa. Dan annabi na ganin hazukata. A annabi hadisi a cikin Sahih Bukhari gashi, la yakhfa alayya sujudakum wa ruku'akum wa khushu'akum. Ko sujudukum wa ruku'ukum wa khushu'ukum duka la yakhfa alayya. Duk ba buya zuwa gare ni. Saboda wannan abu ne a fili sha'anin manzo Allah, Allah ya kuma shi khushu'i a cikin zuciya yake. Ko ta manzo Allah ce baya buya gare ni. Kuma sau nawa ma annabi ya kalli mutanen a cikin zuciyarsu ya ga abu kaza ya magana da su. Ya ida mutumin da ya zo da niyya zai aika aika ga manzo Allah. Fudalatu. Fudala ne to shi bai san manzo Allah yana gani ta baya ba. A kowane irin yanayi ka sa ko sai yan bankaura suka ce a'a ai sai in yana sallah ne yake gano bayansa, a ko ina annabi na ganin bayansa. Bankauranci ne wannan. Ko ina annabi na ganin bayansa. Saboda yana ana yaƙi, to na ai ba sallah ake ko? Ana yaƙi biyo ta bayansa zai aika aika. Shi da annabi ya ce fudalatu ne ya juya ya ga to ai shi ba wani wanda yake ko wanda yake ga annabi shi iga ba kowa wai ba da aika aika zai zo yi ito takobinsa sai da aka haka na uku. Fudal sai Allah sai zo mana fudalatu ya zo sai ce ma za kunta tuhaddisu bihi nafsaka. Abin da ya ce masa kenan, me kake zantar da zuciyarka? Sai ce ai ba komai ya rasulullahi. Manzo sai ce to ya matso da shi sai shafi kirjinsa. Yace tun daga lokacin sai na ji ba wanda nake so sai manzon Allah. Yace kuma na musulunta. Kuma a wannan lokacin da zan ga wani ya zo zai afkawa manzon Allah, ya ce ko da babana ne wallahi sai na kashe shi. To sha'anin manzon Allah mai girma ne. Mutane suke ta sai an ɗauko sha'anin manzon Allah, an ɗauko magana wani malami ko abokinka sai kai magana ka ce kai ma haka kake. Amma annabi ya fi ƙarfin komai. Allah ka sa mu dace. Amin. To, a wannan kenan. Saboda haka yanzu dai a bisa wayannan hadisan ana jigo za mu gane yadda ake zaman sallah. An gane? Yadda ake zaman sallah a ko da ke za mu ƙara bashi zuwa karatu na gaba insha Allah. Za mu fito da abin yadda yake sosai.
Saboda akwai saɓani, shin idan an zo zaman sallah ɗin nan ka miƙe kafarka, ai ka sa ta hau ka miƙe ta, ka shimfiɗa ta, ta dama ka abin nan, ina kuma za ka zauna? Shin za ka zauna akan kafan ne ko za ka zauna ne akan mazaunanka a ƙasa kenan ko? Yawwa, to wanne za ka yi? Kuma duka an zo da su an ce sunna ne. Wata ruwayan ma iqia'i ma an zo da shi an ce sunna ne, kamar ruwaya Abdullahi dan Mas'ud, dan Abbas, wanda za mu karanta nan gaba insha Allah. To wa da sani an malikin an Sadaqata bin Yasar, daga Sadaqata bin Yasar wanda ya 132, an al-Mugira, daga Mugira dan Hakim, annahu ra'a Abdullahi bin Umar, cewa ya ga Abdullahi dan Umara yarji'u fi sajdatayn fi salati ala suduri qadamaihi, yana dawowa a cikin sujjada guda biyu a sallah, yana dawowa akan ƙirjin digadigansa. An gane? Ashe me ma'ana yarji'u fi sajdatayn fi salati? Ma'ana yarji'u baina sajdatayn fi salati, irin yadda ya zo a cikin ruwayar Muhammad, wato ruwayar Muhammad ko? Muhammad bin wa kenan? Na? Muhammad ibn al-Hasan ash-Shaybani. An gane ko? Kasan shi Muhammad ibn Hassan yana cewa muwaddarsa ta fi kowace. Kuma fa idan ka bincika ban na ga abin da yasa, saboda ruwayar nan tamu ta Yahya bin Yahya al-Lasi, ai akwai dama suna kiransa ashakkaku, mutum ne mai kokonto, shi Yahya bin Yahya al-Lasi namu. An gane ko? Sannan har ila yau za mu ga akwai wasu babobi da ya kokontansu, sai irawaito su ba daga Imam Malik ba. Za mu zo su nan gaba idan mun zo babin itikafi. An gane? To a cikin su za ga ya rawaito ba kai tsaye daga Imam Malik ba saboda ya yi kokonto. Amma shi kurwayar Muhammad dan Maslama, ai dan Hassan Ash-Shaybani, shi wannan ruwaya ce karɓe ta kai tsaye daga Imam Malik. Kai tsaye. Illa kawai ka sani shi ba Hanafi ne, kuma ɗalibin Imam Abu Hanifa ne, sannan ya yi ta muƙarana tsakanin abin da Malik ya faɗa da abin da Abu Hanifa ya faɗa, za ga ya kawo ta a cikin littafinsa. Eh, saboda haka ruwaya littafi ne wanda yake mai girma, kuma za mu ga a galibin Hanafawa idan sun tashi sharhin Muwadda wannan suke yi wa sharhi. Kamar Aliyu Al-Qari ya yi littafi Mushkilul Muwadda, wannan iwa sharhi. An gane ko? Yau sannan akwai irin su a Dahlawi, ba kan Dahlawi ba, a'a Dahlawi, Waliyullahi Dahlawi. Shi wannan yayi Al-Musawwa fi sharhi Muwadda, shi ma wannan ya ɗauka yewa sharhi. Amma shi kan Dahlawi ta ya ɗauka ta Yahya bin Yahya Lasi ita yawa sharhi. Eh, sannan akwai malamai da yawa da suka yi wa ita din sharhi. Eh, akwai wannan mako a ɗaya daga cikin manyan malaman nan na Hanafiya wanda ya yi littafi na musamman akan abin da ya shafi Muwadda ɗin ko at-Ta'liq al-Mumajjad ala Muwadda Muhammad. Kaga ya ma faɗa kai tsaye Muwadda Muhammad, muwadda su ce tasu. Eh, Allah ya samu dace. To daga Sadaqatu dan Yasar, shi kuma anil Mugira bin Hakim ko to muna mai ne ko yarju fi sajdataini, wato yana dawa baina sajdataini a cikin ruwaya wancan. Shi za wannan ya tabbatar da fi sajdataini ma'anarsa baina fi salata a cikin sallah ala suduri qadamaihi, a bisa kirazan digadigansa. Jama'a kafin mu wuce nan, wannan ishara ce zuwa baya yin jalsatu istiraha. An gane? Yawwa, domin malamai sun, wasu daga cikin malamai sun yi kawo wannan hadisi na cewa Annabi sallama, wato Abdullahi dan Umar ya sifanta sallar manzon Allah babu jalsatul istiraha. Ita kuma jalsatul istiraha zaman hutu, ana ji ko? Ai kaga a dama marwayanta wanda suka rawaito ta mutum biyu ne a cikin sahabbai, daga Abu Humayd Sa'idi a cikin wani hadisi, an gane ko? Sai kuma Maliku ibn al-Huwairis. Wayannan su ne kaɗai suka rawaito hadisin a jalsatul istiraha. To amma wayanda suka rawaito hadisin sallolin manzon sallan manzon Allah, wato masu yawa daga cikin sahabban manzon Allah duk ba su rawaito ta ba. To wannan yasa a malamai ba su ɗauke ta sunna ba a cikin sallah. An gane? Shi za ga dukkan mazahib baki ɗayansu banda mazhabar Shafi'iyya. Mazhabar Shafi'iyya ne suka ɗauki da istiraha sunna, amma su ma zantuka ne guda biyu. An gane ko? Kuma mashhuri a gurinsu ba ita bace ba. Mashhurin zance babu istiraha, wato sun yi, wato sun haɗe da sauran mazahib kenan baki ɗaya. To duk me yasa? Saboda shi wancan hadisi a waɗanda suka tabbatar da shi suka ce hadisi ne wanda yake magana akan larura. Larura ce ta faru manzala yayi wannan zaman. Shi sa wani hadisin manzala yake faɗa cewa Wato kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam lamma baduna, yayin da yayi jiki, jikinsa ya dan fara, shi zaki cewa manzo yake cewa yake ga sahabbai cewa na wato na fara girma, inji manzon Allah, ya ce fala tasbiquni bi ruku'in wala bi sujudin aw kama qala sallallahu alaihi wasallam, ka kurgaye ni da ruku'i kuma da sujada. An gane? To duka sa wannan yana nuna cewa akwai dalili kenan. Shi sa ɗaya daga cikin malaman Hanafiya, ana ji ko, Imam Tahawi, a cikin littafinsa wanda yana Sharh Ma'anil Athar, da ya zo kan wannan hadisi na jalsatul istiraha, sai ce kwata kwata ba sunnan manzon Allah bace. An gane? Ba sunna ba ne. Me yasa ya zama ba sunna ba? Yace babu shakka annabi yayi shi ne a bisa halin larura. An gane? Yawwa, bisa halin larura. Irin yadda Abdullahi dan Umar, sai ka wannan hadisi na makaranta yanzu, irin yadda Abdullahi dan Umar ya zo yana sallah yayi harɗe, wani ya gan shi ya ce ya kai, shi ma sai irin yadda ya ɗansa ne ma da ya yi irin yadda ya yi, sai ce ya kai haka bayan an yi da sallah? Sai ce ai na gani ne kai. Sai ce ai ni na yi ne saboda ina da larura, saboda kai ku lafiya kalau ba za ka yi wannan ba. Shi sa wannan zahirar ba ma abin nan ba, hatta Ibn al-Qayyim al-Jawziyya shi ma ya kawo a cikin sharhin sana Abi Dawuda, ya tabbatar da cewa zaman da manzon Allah yayi ba sunna ba ne, yayi ne bisa larura. Kuma kai kawo shi a cikin Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad cewa ba sunna bace a cikin sallah, jalsatul istiraha ba sunna bace ba. Eh, kuma wani daga cikin malaman Hanafiya mai Mishkatul Masabi ma ya kawo ko Tabrizi cewar idan da sunnar Manzon Allah ce, to da an rawaito daga Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar da Sayyidina Usman da Sayyidina Aliyu, to duk ba a rawaito suna yin wannan jalsatul istiraha ba. An fahimta? Shi sa ya zama to ba sunna ba. Kawai dai annabi yayi ne saboda wani dalili, kuma dalilin ya wuce, shi ke ci gaba da yin sallar sa haka. Wannan shi ne. Falan man sarafa, yayin da Abdullahi dan Umar ya da sallarsa, zakara lahu zalika, sai ya ga masa wannan nanka. Fa qala, sai ce innaha laysat sunnata salati, wannan yadda ne ɗin nan ba sunna sallah ba ne ba. Ma'ana a wato dawowa akan sudur kadamai. Wannan sudur kadamai a mutum an dai gane sudur kadamai ko an gane? Mutum ya zauna ya kafa kafafuwansa, yauwa, yadda malam liman yayi, mutum ya kafa kafafuwansa ya zauna akan kafar tasa. An gane? Yauwa, kafafuwan nasa gaba ɗayan su, in yadda aka ce za ka kafa ta dama ɗin nan, to ya zama to dukkan su ka kafa su da ta daman ta hagu, sannan ka tsaya a kai. Wani ma mutum mai kiba ne ma sai ya ji gurin ba zai iya zama ba ko? To idan to da mutum ya haka, wannan ba shine sunnar sallah. An gane? Yawwa, to wannan shi ake kiransa al-iqa'u. Iqa'u ko? To falan man sarafa, yayin da ya idar da sallah, zakarar za sai ga masa haka, sai ce inna laysat sunnatu salati, wannan ba sunnar sallah bace. Wa inna ma fa'alu hadha min ajli anni ashtaki, ina yin haka ne saboda ni ban da lafiya. To a nan wajen ya ce laysat sunnatu salati, ba sunnar sallah bace. Kuma ka'ida duk ran da sahabi ya ce sunna, ma'anarta sunnar aikin manzon Allah. Ko qaulu sahabi, kamar da Iraki faɗa ko a cikin Alfiya, qaulu sahabi min sunnati aw nahu umirna hukumu raf'u walau ko da misali wannan sahabin ya faɗe shi ne wato da zamani da yawa ba da wa huwa qaul aksari. Wannan shine zance wanda yake mafi na yawan malamai. Ma'ana ko da sahabbai, sahabi zai ce wannan sunna ce, to wannan yana ishara zuwa ga aikin manzon Allah. Ma'ana annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa yin haka ba. An gane? To nan ba aiki ya samu, saboda akwai hadisi kuma har ila yau a cikin Sahihul Bukhari na Abdullahi ibn Abbas, wanda shi kuma sai irin wannan zaman da aka yi magana ala sudur kalamai. An gane ko? Ba shine yake awu ba. To da i wannan zama sai aka ce masa, ɗaya daga cikin ɗalibansa sai ce masa mun ga kai wannan zaman. Sai ce a wannan ai sunna ce. Sai ce irin wannan zaman? Sai ce eh, sunnatu nabiyukum sallallahu alaihi wasallam, sunna annabin ku ce. To yanzu kaga a nan wajen rikici ya faru. Ga sunna nan an ce ba sunna bace, nan kuma an ce sunna ce. To wanne za a ɗauka kenan? Su malamai suna da wata ƙa'ida ko? Suna cewa al-musbitu muqaddamun ala nafi, wanda ya tabbatar shi za a gabatar a bisa wanda ya kore. To a nan wajen Abdullahi bin Umar korewa yi, shi kuma Abdullahi bin Abbas tabbatarwa yi. Wanne za a tabbatar kenan? Na Abdullahi bin Abbas kenan ko? Sai ya zama shi ma wannan sunna ne. To wasu malamai sai suka ce, ana ji? Shi iqa'u ɗin nan Yana da wato ikyawun da Abdullahi bin Abbas yake faɗa, ana ji ko? Shine wannan. Wasu ka ce a ikyawun kala biyu ne. Akwai wanda yake irin wannan sifar da aka faɗa, mutum ya zauna a kai. Akwai wanda yake a mutum zai buɗe ƙafafuwan nasa dama da hagu suna gefe, sannan kuma ya sa alyatahi al ardi, an gane ko? Ya zamanto mazaunansa suna kan ƙasa. To a yi zaman a haka. To shine wanda aka ce an yi hani a kansa. To amma dai Alƙali Iyad a cikin at-tanbihatul mustanbada na sharhin da yawa Mudawwana, abin da yake faɗa shine a idan mutum ya yi wannan, ana ji ko? Misali kama a zama tsakanin tayya guda biyu, ai tsakanin sujjada guda biyu, to wannan ba za a yi masa inkari ba, amma banda a zaman tayya. Ana ji ko? In a zaman tayya ne, wancan zaman da Abdullahi bin Umar ya faɗa shine wanda za a yi shi. Amma wannan a wannan zaman sai a yi shi saboda me? Jam'i tsakanin hadisan guda biyu. Amma wasu malaman, ana ji ko, wanda shine mashhurin magana a Malikiya, suka ce a sam sam, ai hadisai da yawa sun zo da cewa wannan zama ba a yi, an hana daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana ji ko? Sai aka samu hadisi ƙwaya ɗaya tak na Abdullahi bin Abbas, sai ce wannan abun sunna ne. To sai a rinjayar da wayannan hadisan masu yawa wanda suka tabbata akan hadisin Abdullahi bin Abbas wanda shi kadai ne. Sai zaman to an rinjayar da cewa wannan ba sunna ba ne ba. Sunna sallah shine wannan zama da aka faɗa a baya. Allah ya samu dace. Shi yasa ya kaga a cikin sallah ai akwai a nau'i nau'i na abubuwa, tunda an ce ka ai koyi da dabbobi ko? Yawwa, idza nahnu qumna lis-salati fa innana nuhina anil itiyani fiha bi sittati. An hana mu zuwa da abubuwa guda shida. Sai aka ce buruku ba'irin wal tifatin kasa alabin wa naqar gurabin fi sujudil faridati wa iqa'u kalbin aw ka basdi zira'ihi wa aznabu khailin inda fi'l tahiyyati. Akwai abubuwa guda shida da aka ce an hana mu a cikin sallah, domin yin wannan kamanceceniya ne da me dabbobi. Abu na farko, buruku ba'irin, durƙuso na raƙumi a cikin sallah. Wani raƙumin da zai durƙusa daga bai ke fara durƙusa ne ko da baya? Ba mu da Fulani ko da kira kuma ba sai Fulani ba ko? Eh? Na? Da baya yake zama. To. Shine zamansa? To, har yanzu ba mu samu tabbas ba kenan. To, kasan akwai hadisi ko wanda ya zo akan maganar zama. Za mu ga da a farko-farkon zafi-zafin mutanen nan. Kasan ita Izala tana da kaifi da kuma laushi. Wata ran ta yi kaifi da ce maka tarbi haramun ne, tsinka ma ake yi. Wata ran wata ce a yanzu mun janye, ba bid'a ba ne. Rubutun sha bid'a ne. An gane ko? Laya shirka ce, amma yanzu an janye. An fahimta? Yanzu an dawo ba haka ba. Zikiri tunda ba julan fida ba ne ba, bid'a ne. Amma yanzu mun janye, zikiri zikiri ne. Amma ana samun tsarkin zuciya. Eh. To irin wayannan dai za mu yi ta ganin ana zuwa ana dawowa. Ina fatan gane. To da game da hadisin burukul ba'ir ɗin nan, ai an fito da wani ka'ida da wata sara, sai ga mutum kirikiri an zo an koya masa gashi ƙato da shi, in yau zai sallah sai ga ya dira da gwiwarsa kafin hannu. Ko ba haka ba ne ba? Saboda mai aka hadisi da ce a'a, kafa ce za ta fara dira sannan hannu ya biyo baya. To wannan hadisan da mai cewa kafa da mai cewa hannu, mu Ibn al-Arabi al-Maliki ya ce dukkan su inganta ba. Abin da ya inganta shine amalu ahlul Madina, hannu ne yake fara zuwa, an gane ko? Sannan gwiwa ta biyo baya. Wannan kuma shine zai dace da saurayi da dattijo da mai ji ƙarfi a jika da kowa da kowa. Sabanin a ce gwiwa ta fara sauka, ba komai a ƙasa, ba abin da ta rita. Ina fatan gane. Ai kokon gwiwa wannan sai addu'a, ko ba haka ba ne ba? Saboda haka ala halin idan kaga zaka iya, tunda hadisi ya zo da ita, to zaka iya. Amma dai mu malaman mu sun faɗa cewa wannan hadisin ba su inganta ba. Abin da yafi inganta a wannan matsala shine amalu ahlul Madina. Wanne ne shi? Shine hannu ne yake fara zuwa sai gwiwa ta biyo baya. An gane? To shi buruku ba irin din an ce kafa ce ko take fara zuwa. Yauwa, amma dai na ga shi da hawi yayi wani tawili a gurin mai ban mamaki. To ai kafarsa A baya take, hannun, wato hannunsa a baya yake, kafarsa ce a gaba. Kaga wannan tawili ne ba idi wata kila. To Allah ya sa mu dace. To wannan buruku ba irin kenan. Yawwa, waltifatun kasa alabin. An hana ana sallah ana waiwaye irin yadda dila yake yi. Kana sallah kana waiwaye, akwai matsala. Wa naqar gurabin fi wato sujud tahiyyati ay faridati. Sanan da cikin kurciya, gurab ko me gurab, hankaka ko cikin hankaka kana yi kana abin nan, wato irin sallar nan ta fur an ji an yi ta, to mutum yake yi kansa. Za ga wasu har yanzu kuma gashi abubuwan ana ta karantawa, amma wasu sai dai addu'a yi ake yi, har ma wani ce ma da dan ba na minti 2 Allah sallah zan yi, waya ba shi yan minti 2 ya sallah sai sauri ya fito, ana jiransa. To sai din sallah sai wannan ana jiranka, bawan Allah ta yi ko wannan sallah kana yin ta an gama, mala'ika na kusa yana jiranka. Eh, ya kamata a dinga jin tsoron Allah. Al'amuran da ake ciki fa abubuwa suna yawa, kai kana ta damuwa cewa kaza faru kaza faru, amma kuma baka tsaya ka kyautata addinin ka yadda ya kamata ba. Allah ka sa mu dace. Kwanan ake nuna min wasu irin yan event center ɗin nan, ana can ana rausa rawa da amarya da waye, ana ta rawa, ashe mala'ikan ya zo, mala'ikan ya zo kawai sai aka ta faɗi. Eh, an ɗauka kamar irin shi wato waƙa ce ta yi jazaba ce ta waƙa, ashe nan mala'ika ne jazaba ruwa, ƙwarai kuwa jazaba ruwa waje bazahu. Allah ka mu kiyaye kanmu, mutum ya yi ƙoƙari ya mutu akan ayyuka na alkhairi. Allah ka sa mutu akan ayyukan alheri, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka a naqar gurabin kenan fi sujudil a faridati. Sai kuma wai qa'u kalbin, sai kuma wannan zaman da ake magana shi ma an hana a cikin sallah. An fahimta ko? Iqa'u kalbin kenan, au ka bas zira'i, ko kuma shimfiɗa zira'insa. Ka zama wasu in suna sallah sai ga an yi haka, ana sujada fa an yi haka, an gane? Bayan abin da ake so tafin hannunka ne kawai ake so ya je ƙasa. Yawwa, goshinka ya je ƙasa tare da hancinka tare da tafin hannayenka. Amma wani sai ga hannun duk ya je ƙasa. To wannan shine ba su zira'i, ai haka yake yi ko? To wannan ba a yin sa a sallah. Wa aznabu khailin inda fi'il tahiyyati. Sai kuma aznabu khayl, hadisin da manzo Allah yake faɗa, mali arakum rafi'i aydikum, yana kuna daga hannayenku, ka annaha aznabi khayl shumus, kamar wato jelar dawakai. Shumus ɗin nan kaka ce shams, shumus kamar rasulun wa rusul, ina fatan gani. To haka jam'i ke na wato na shams din, shumus na wato ashmas ne. To saboda haka a wato je wato wai da ne idan an zo ana sallah ana ji ko assalamu alaikum, assalamu alaikum wa rahmatullah, sai mutum ya yi haka, assalamu alaikum wa rahmatullah, shi ma sai ya haka. To ana yin haka, manzon Allah sai gani, ana ji ko? Sai ce mali arakum rafi aidikum, yana kuna daga hannayen kamar aznabu shumus. Ya ishi ɗayan ku in ya sallah ce assalamu alaikum, assalamu alaikum, kurum shikenan, ya haka da hannunsa ɓangaren sa, assalamu alaikum, assalamu alaikum, shikenan. Amma ba sai an daga hannu ko sai an yi wani abu da hannu ba. To wannan shine yadda ake yin sallah. Eh, to Allah ya sa mu dace. Eh, ina ganin za mu tsaya, dama na san hadisin ba zai karatu da ba. To
Baka sani ba ko?
lalle kai. Na'am.
Karatun baya da aka yi na sati 3, an yi magana sami Allahu liman hamidahu, rabbana wa lakal hamd.
Na'am. Eh.
To ita hamdan kasiran ita kuma ina aka samu ta?
A akwai ta mana. Ita wannan kasiran ɗayyiban mubarakan bihi, ai addu'a ce wadda wata rana manzo Allah sallama yayi sallah an dago, da can ma ba a yin ta, amma ran da Allah zai sa a sami yin ta din, to shi wannan bawan Allah zuwa yi da gaggawa yana ta ƙoƙari ya samu sallar. An gane? Wato saboda sahabbai suna jin ɗacin a ce yau sun rasa raka'a ɗaya tare da Annabi Muhammadu, ba su ji karatun manzon Allah ba, ba su samu albarka sa tare da manzon Allah ba. An gane? To suna ganin tashin hankalin ba ƙarami ba ne ba. To sai zo da gaggawa, an daga an tara sallah, yana shigowa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ruku'u, kafin ya dago sai samu kabbara, yayi ruku'un nan tasa tare da manzon Allah. Yana dagowa sai aka sami Allahu liman Hamidu, sai rabbana wa ta'ala, sai hamdan kasiran tayyiban mubarakan fihi. Sai yi wa Allah godiyar ya samu wannan raka'a tare da Annabi Muhammad. Shi sahabin. To da yayi abun ya fito fili kowa ya ji, saboda abin murna ta kasa zama a cikin zuciyarsa. Sai da mai ta fili Bayan an idar sai annabi ce waye a cikin ku yayi magana ɗazu? To sahabbai a wannan lokacin ba kamar irin mutanen ba ne a yanzu da za a noke ko? Dan wani sai ya ɗauka ko za a yi faɗa ne ko? Amma sai ce ha ana za ya rasulullahi ni ne. Sai ce ai na ga mala'iku adadin 70,000 a wata ruwaya, a wata ruwaya kuma wato adadi mai yawa suna ta gaggawa ayyuhum yaktubuha awwalan, waye zai fara rubuta ladanta da farko a cikin wannan mala'iku. Saboda tun daga nan sai zamanto ta tabbata ana yin ta a cikin sallah dan a samu wannan ladan. Saboda mutum ya samu dama sai Allah ya samu dace.
Sallamar da za ga mutum ya sallama sai a ga mutum ya assalamu alaikum.
Ya waiwaya a wannan ai sallama ce ta izala. Eh, sallama ce ta masu Eh.
Wajen kaɗa hannu. Mara Mahmud Umar, Allah ya kansa, Limamin waje.
Na.
Muna karatu yake cewa wannan kaɗa hannun kula da ake wa.
Eh, bulala makamacin hadisi ne ma lahiya ashaddu ala shay'an min hadidi. Hadisi ne wanda Ahmad bin Hanbali ya rawaito da Tirmidhi da sauransu cewa wato kada hannun nan hiya ashaddu ala shay'an min hadidi. Ta fi wa wato shaydan wato ta fi masa tsanani fiye da bakin ƙarfi. Duk da cewa wannan hadisi ana ji ko an samu wasu malamai sun inganta wasu sun rawana, amma dai babu shakka hadisi ne tabbatacce. An gane ko lahiya ala ashaddu ala shaytan min alhadidi. Yawwa, to Ibn al-Arabi al-Maliki shi kuma sai ya ce na hane ku da kada hannu. Domin shi kasan dama in hadisi bai inganta a gurinsa ba to akwai magana. Yace domin shi shedan idan ka daka cewa za ka kada masa wato za ka kada masa hannu to shi zai buga, za ka kada masa sau ɗaya, shi zai buga masa, zai kada masa sau adadi da yawa. Saboda haka ku bar wannan kawai ku ishara. Amma wannan ba zai zama to karɓar ba saboda me? Saboda ga hadisi ya tabbata. An gane ko na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga ruwayar Wa'il dan Hujjar. An fahimta? Da saboda haka ruwaya ta tabbatacciya kuma an samu wannan da yawa na ruwayoyi da yawa da suka tabbatar da kada hannun a cikin sallah. Shi ko wannan kamar magana da aka yi na sallama a mai risala ya faɗa. An gane? Wanda yau shekarar mai risala 1100 kaɗan ya rage. 1100 kaɗan ya rage. To yana faɗa cewa wayata ya manu biha qalilan. In zai sallama assalamu alaikum sai ya damanta da ita qalilan kaɗan. Amma yanzu kai sallama kan waiwaya ai kaga ba qalilan kai ba ko? Yauwa, ba ruwanka da yan bayanka. A'a, wayata ya manu biha qalilan. Haka nan idan akwai wani a hagunsa shi ma yi masa. Idan kuma ga gabas ɗin dama zai fara yi haka kamar yadda muka sani idan mai wato mamu ne dama liman kuma sannan hagunsa. Wannan shine kaida. Allah ya samu dace.
Salati 10 ga Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.